Fafatawa tsakanin Alhassan Ado Doguwa da Salisu Yusha'u yadda take wakana a zaɓen cike gurbi a jihar Kano. Ku dai ku biyo mu kai tsaye domin samun cikakken rahoto da ake gudanar da zaɓe a yau a mazaɓar Doguwa da ke birnin jihar Kano, wanda hukumar INEC ta ƙasa mai zaman kanta ta sanya rana irin ta yau, wato Asabar, domin cike gurbi na zaɓen da bai kammala ba a faɗin tarayyar Najeriya a wasu yankuna a Najeriya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A yau Asabar ne 15 ga watan Afrilu, wato na shekarar 2023, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, wato INEC, za ta gudanar da zaɓen cike gurbi na mazaɓar Doguwa Tudun Wada a jihar Kano. Manyan 'yan takarar da za su fafata a zaɓen su ne shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayya, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa na jam'iyyar APC, da ɗan takarar jam'iyyar NNPP, wato Air Commodore Salisu Yusha'u mai ritaya. Za a gudanar da zaɓen ne a rumfuna guda 13, inda kimanin mutane 7,000 sun riga sun karɓi katin zaɓensu. A zaɓen da aka gudanar a baya, Doguwa ne ke kan gaba da ƙuri'u 4,900. Domin tabbatar da tsaro yayin zaɓen, rundunar 'yan sandan jihar ta Kano ta tanadi jami'ai fiye da 3,000 don isa wato mazaɓar Doguwa domin sa ido a zaɓen da ake gudanarwa a yau Asabar 15 ga watan Afrilun shekarar 2023. An kuma gargaɗi jam'iyyun siyasa su guji amfani da 'yan daban siyasa da tada rikici. Dukkan ɓangarorin biyu sun nuna ƙwarin gwiwar cewa su ne za su yi nasara a zaɓen. Sai dai yau hukumar zaɓe za ta raba gardama kan wannan zaɓe da bai kammala ba a jihar, wato a ƙaramar hukumar Doguwa. Idan ba ku manta ba dai, dalilin da ya sa aka soke wannan zaɓe na mazaɓar Tudun Wada da Doguwa, an soke zaɓen ne bisa wasu rikici da suka faru a yankin da kuma yadda aka tirsasa wa jami'in tattara sakamakon zaɓe na wannan yankin domin faɗar sakamako. Hakan ya sa ya tsorata, domin ceton rayuwarsa ya ayyana wato Alhassan Ado Doguwa da shi ne wanda ya samu nasarar lashe zaɓen a inda aka gudanar da zaɓen lokacin da aka gudanar da zaɓen gwamnoni da kuma a lokacin da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun wakilai da kuma sanatoci a faɗin tarayyar Najeriya. Daga baya ne dai har Alhassan Ado Doguwa aka kai shi firsin domin zarginsa da tada tarzoma da kuma kisa tare da banka wani ofishin jam'iyya na NNPP wuta. Bayan an kai shi kotu ne dai ya kwashe 'yan kwanaki a wato gidan fursuna. Daga baya ne dai aka nemi belinsa, har aka sanya wasu sharuɗa a belinsa, inda aka ce duk wanda zai karɓi belinsa sai yana da kimanin kuɗi naira miliyan 500. Daga nan ne aka wato karɓo belin Doguwa, har aka sanya masa sharaɗi a kan zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun wakilai na jihohi. Aka ce ba zai kuskura ya je yankin nashi ba a lokacin da aka gudanar da zaɓen gwamna. Hakanan kuma bayan gudanar da zaɓen gwamnan ne dai hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta saka wato yau 15 ga watan Afrilu domin gudanar da zaɓen nasu da bai kammala ba. An ji dai hukumar ta INEC ta ayyana wasu gurare a Najeriya inda ta ce wato zaɓensu bai kammala ba, ciki har da nan Kano da kuma Adamawa da Kebbi. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka.
Don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Muna godiya sosai da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi, hakan muna jin daɗi sannan kuma.